Nasiha, nasiha, nasiha zuwa ga masu da'awa.
To, karantawa ce tawa, amma saƙon daga inda zan fara yanzu na ita Sayyida Maulatuna Hajji Aisha Abubakar Najibci ta fara da godiya. A cikin godiya kuma ta fara da godewa Ubangijinta mamallakin sarki subhanahu wataala, inda ke cewa dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya bani damar rubuta wannan littafi don ya zama tunatarwa da nasiha ga masu da'awa. Ta ci gaba da cewa ina miƙa godiya ta ga dukkan waɗanda suka taimaka min da shawarwari da kuma gyare-gyare don ganin wannan littafi ya kammala. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai da ta ce godiya ta musamman ga mai gidana mai martaba Sarkin Kazaure Alhaji Najib Hussein Adamu CON, wanda ke ɗaukar nauyin buga dukkan littattafan da nake rubutawa. Da fatan Allah ya ja zamanin sarki ya kuma saka masa da mafi kyawun sakamako. Amin. Nasiha ga masu da'awa. Abu na biyu shine shimfiɗa. Kasancewar da'awa aiki ne na jan hankalin mutane zuwa ga kyakkyawan halaye da hana su munanan ɗabi'u. Wajibi ne ga dukkan mai da'awa ya yi la'akari da ayoyin da ke cikin Alƙur'ani mai girma waɗanda suka siffata halayya da asalin halittar mutum da yanayinsa da musabbabin batansa, saboda ya rinka kulawa da irin waɗannan halaye na ɗan adam a lokacin da yake ƙoƙarin jawo hankalinsa zuwa ga tafarki dacewa ko tafarki madaidaici. Ba ina nufin wannan uzuri ne ga mutum ba na kangara ko kuma kada a yi kira don tunatarwa ko shiryarwa ba. Yin hakan zai taimakawa mai da'awa ya cimma manufarsa cikin sauƙi ne. Haka kuma mai da'awa ya san cewa shirya ta Allah ce, ba ƙwarewarsa ce ke sa mutane na gamsuwa ko fahimtar kiransa ba. Don haka ya gode wa Allah ga baiwar da ya yi masa, ya sanya hikima da ikhlasi a cikin aikinsa domin samun cikakken sakamako a wurin Allah. Allah subhanahu wata'ala yana cewa shirya ta sace a wurare masu yawa cikin Alƙur'ani mai girma, kuma ya ce da annabinsa sallallahu alaihi wasallam shi mai gargaɗi ne, amma shirya na wurin Allah. Zan so na kawo wa mai da'awa irin waɗannan ayoyi don tunasarwa. Ga wasu daga cikinsu. A cikin Suratul Qasas aya ta 56, Allah subhanahu ta'ala yana cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ba kai ne zaka shiryar da wanda kake so ba ya Rasulullah, sai dai shirya tana hannun Allah ne ga wanda ya so, kuma shi ne mafi sani daga masu shiryawa. A cikin Suratul Nisa'i aya ta 80, Allah subhanahu wata'ala ya ce mai yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Ma'ana, wanda ya da'a ga sayyidina Rasulullahi to haƙiƙa shine ya da'a ga Allah, kuma wanda ya juya baya to ba mu aike ka ba dan ka zama mai tsaro gare su ya Rasulullah. A cikin Suratul Hud aya ta 12 sai Allah ya ce innama anta nadhir wallahu ala kulli shay'in wakil. Kai mai gargaɗi ne kuro, kuma Allah ne wakili akan komai. A cikin Suratul Fatir aya ta 8 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce afaman zuyyina lahu su'a amalihi fara'ahu hasana fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Ma'ana, shin wanda aka ƙawata masa aikinsa har yake ganin sa a matsayin mai kyau yana daidai da waninsa? Saboda haka lalle Allah yana batar da wanda yake so kuma yana shiryar da wanda yake so. Da faɗin Allah a cikin Suratul Hud ayoyi na 22 da 23 da 24, wama yastawi al-ahya'u wal amwat inna Allah yusmi'u man yasha wama anta bimusmi' man fil qubur. Kuma rayayyu ba su daidai da matattu, lallai Allah yana jiyar da wa'azi ga wanda ya so, kuma kai ba za ka jiyar da waɗanda suke cikin kaburbura ba ya Rasulallah. In anta illa nadhir, baka kasance ba face mai gargaɗi. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhiran wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Lallai mu mun aike ka da gaskiya, kana mai bayar da bishara kuma mai gargaɗi, kuma babu wata al'umma face wani mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Malamar ta ci gaba da kawo ayoyi, misali cikin Suratul Zumar aya ta 62 Allah yana cewa Allahu khaliqu kulla shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mai halittar dukkan komai kuma shine wakili akan komai. Ayoyin da suka gabata suna nuna mana shari'a ta Allah ce, ko da kuwa mai da'awa yayi wa'azinsa da hikima da kyakkyawan lafza, kiwon dabbobi kansa yana da wuya, Balle kiwon mutane. Bai kamata ga mai da'awa ya riƙa fushi da zage-zage a cikin wa'azinsa ba. Kausasawar malam ko kuma fushi da fusata da mabiya ba shine mafi kyau ba. A sa hikima da haƙuri a wa'azi shine zai jawo kowane musulmi ya saurari malam har ya fahimci kurakuransa ya gyara. Amma yayin da ake la'antarsa, ba ma zai saurari malam ba balle ya gyara. Kuma malam ya shuka ƙiyayya tsakaninsa da wanda yake kira. Saboda haka a kullum za a kasance tare da mabiyan da suke da fahimta ne irin taka kurum, ba wasu sababbi da aka yi wa gyara. Malam ya kore su maimakon kira, an yi kamar ba a yi ba kenan. Sai mu dawo kan maganar mu ta asalin halittar mutum. Ya kamata mai da'awa ya tuna da Allah ya yi wuta kuma ya yi aljanna, kuma ya kasa mutane kashi biyu, zai saka wasu a wuta, ya saka wasu a aljanna. Saboda haka mai da'awa ya bar damun kansa dan yana ta wa'azi mutane ba sa sauraron sa. Ladarsa na wurin Allah mabuwayi. A cikin Suratul Baqara aya ta 30, Allah subhanahu ta'ala yana cewa: "Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Kuma ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce ga mala'iku, lallai ni mai sanya wani halifa ne a cikin ƙasa. Sai suka ce, ashe za ka sanya a cikinta wanda zai yi barna a cikinta kuma ya zubar da jini, alhali kuwa mu muna yi maka tasbihi tare da gode maka kuma muna tsarkakewa gare ka ya Allah. Allah ya ce, lalle ni na san abin da baku sani ba. Wannan kissar ta ci gaba har inda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana yadda ta kaya tsakanin shedan da Annabi Adamu alaihi salam, da alƙawarin da shedan ya ɗauka akan 'ya'yan Adamu baki ɗaya, wato mutane. A cikin Surat Sad ayoyi na 82 zuwa 85, Allah subhanahu ta'ala ya ce: قال بإزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين، قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. Ma'ana, ina rantsuwa da buwayarka, lallai sai na batar da su gaba ɗaya face bayin ka tsarkakakku daga gare su. Sai Allah ya ce da shaiɗan, to wannan magana ita ce gaskiya, kuma gaskiya nake faɗa, lallai zan cika jahannama daga gare ka kuma daga waɗanda suka bi ka daga gare su baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya kawo a cikin Suratul Hijri a cikin ayoyi na 28 zuwa aya ta 42, da cikin Suratul A'raf ayoyi na 11 zuwa aya ta 27, wasu bayanai masu yawa a cikin wannan kissa, a inda yake cewa: "Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba an yakuna ma'a as-sajidin. Qala ya iblis ma laka alla takuna ma'a as-sajidin? Qala lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'anata ila yawmiddin. Qala rabbi fanzurni ila yawmi yub'athun. Qala fa innaka min al-munzirin ila yawmi al-waqti al-ma'lum. Qala rabbi bima aghwaytani la'uzayyinanna lahum fil ardi wa la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Qala hadha siratun alayya mustaqim, inna ibadi laysa laka alayhim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin. Kuma ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku, lalle ni mai halittar wani mutum ne daga ƙeƙashashen yumɓu mai wari ko mai canzawa. To idan na daidaita shi kuma na hura daga ruhina a cikinsa, to ku faɗi gare shi kuna masu yi masa sujada. Sai mala'iku suka yi sujada dukkaninsu baki ɗaya, face Iblis ya ƙi kasancewa daga masu yin sujada. Sai Allah ya ce, ya Iblis, mai ya hana ka ka kasance cikin masu yin sujada? Sai Iblis ya ce, ban kasance ina yin sujada ga mutum ba wanda ka halicce shi daga busasshen yumɓu, wato laka wadda ke canzawa. Sai Allah ya ce, to ka fita daga gare ta, domin lalle kai abin jifa ne, kuma lalle ne akwai la'ana a kanka har izuwa ranar sakamako. Sai Iblis ya ce, ya Ubangiji na, sai ka yi min jinkiri zuwa ranar da ake tashin matattu. Sai Allah ya ce, to lalle ne kana daga waɗanda za a yi wa jinkiri zuwa ga yinin lokacin nan sananne. Sai Iblis ya ce, ya Ubangiji na, ina rantsuwa da abin da ka batar da ni da shi, haƙiƙa zan ƙawata musu rayuwa a cikin ƙasa, Kuma haƙiƙa zan ɓatar da su gaba ɗaya face bayinka daga gare su waɗanda ka tsarkake. Sai Allah ya ce, wannan wani tafarki ne a gare ni madaidaici. Lalle ne bayina baka da iko a kansu face wanda ya bi ka daga batattu. Idan mai da'awa ya lura da abin da waɗannan ayoyi ke koyarwa, zai fahimci cewa shaiɗan ya sanya mutane a gaba don ya halakar da su kamar yadda ya yi alkawari tun lokacin da Allah ya fitar da shi daga aljanna don yaƙin sujada ga Annabi Adamu alaihi salam. Don haka malamai su yi haƙuri, su jure, su sanya hikima cikin wannan babban aiki na hana shaiɗan ya cimma burinsa. Allah ya yi mana jagora, amin. Yana daga cikin matsalolin masu da'awa na wannan ɓangaren namu, kau da kai daga kiran kafirai zuwa ga musulunci, sai sa'insa a tsakaninsu, malami da malami, musulmi da musulmai. Kafirai kuwa na yawo gida-gida, ƙauye-ƙauye, suna ɓatar da masu ƙaramin sani. Ni ma ganau ne, ba jiyau ba, dan na taɓa haɗuwa da wasu har da Injila bugun ajimi ni ma sun bani. Yan uwa ku sani, da Allah bai nufin za a yi zunubi ba, da duk sai ya halicci mala'iku su yi ta bauta masa. Amma sai muka karanta kissar Annabi Adamu alaihi salam da shaiɗan. Wannan kissa tana nuna cewa shugabanci da ilimi ake yin sa, ba da yawan ibada wadda mutum yake keɓanta da ita ba, domin an nuna wa mala'iku fifikon Adamu a kansu da ilimi ba da ibada ba, kuma da wannan siffar zai zama halifa a bayan ƙasa. Ko da Iblis bai fitar da shi daga cikin aljanna ba, zai fita ta wata hanya daban domin zartar da hukuncin Allah. A cikin saukar Adamu alayhi salam akwai hikima. Allah subhanahu ta'ala ya san a cikin ‘'ya'ya da jikokin Annabi Adam akwai masoya Allah da manzanninsa, akwai kuma makiya Allah da manzanninsa, wato waɗanda suke akan tafarki madaidaici da waɗanda ke akan bata. Idan ba a sauka da Adamu alayhi salam daga aljanna ba, ta yaya za a haɗa kafirai da annabawa da sahabbai da tabi'ai da magabata na gari a aljanna? Waɗannan rabe-raben mutanen ba za su haɗu a aljanna ba. Mu rinka karatu muna tadabburin abin da muke karantawa, mu rinka yi wa juna uzuri. A asalin halittar mutum ya kasance yana jin tsoron abin da bai sani ba, sai ya guje shi, ya ƙi karɓarsa, kuma ya ƙyamace shi. Saboda haka kada ka ga wautar wanda ya guji ra'ayinka, sai ka wayar masa da kai. Idan bai karɓa ba, sai ka koma ga faɗar Allah a cikin Sura Araf, aya ta 178 da aya ta 179, inda Allah yake cewa: may yahdillahu fa huwal muhtadi wa may yudlil fa ulaika humul khasirun. Wa laqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Ma'ana, wanda Allah ya shiryar to shine mai shiryuwa, kuma wanda ya batar to waɗannan su ne masu hasara. Kuma lalle haƙiƙa, in ji Allah, mun halittar wa jahannama mutane da aljanu masu yawa, waɗanda suna da zukata amma ba sa fahimtar gaskiya da su, suna da idanu ba su ganin gaskiya da su, kuma suna da kunnuwa ba su jin gaskiya da su. Allah ya ce waɗannan kamar dabbobi suke, sun mafi dabba bata, kuma waɗannan su ne gafalallu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikin hadithinsa wanda Muslim ya ruwaice shi: ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ko ba za ku samu cikakken imani ba har sai kun so junanku. Shin ba zan sa ku a wata hanya ba wacce in har kun bita za ku ƙaunaci juna? Ku watsa aminci a tsakaninku. Allah ya ƙara wa Annabi wasila, Allah ya ƙara mushi daraja, Allah ya ƙara mana son wannan jagora wanda kullum burinsa mu tsira, kullum burinsa mu dace, kullum burinsa Allah ya karɓe mu a matsayin bayinsa na gari.
Nasiha zuwa ga masu da'awa.